Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'da. Za mu ɗauki tambayoyi waɗansu cikin tambayoyi da yawan da aka yi. Ce s'abonner nan kuka danna sai ya zama abonné, kuma ƙararrawar nan ku danna, ƙwarai yake amfana mana. Za mu yi ƙoƙari mu ba da akan tambayoyin da aka yi akan sallah, za mu ba da amsoshinsu. Akwai Alhaji Bura daga Bobiyal ya yi tambaya, ya ce akwai wani ladani ne in yana tada sallah sai ya ce Allah, Allahi akbar, akbar yake cewa, baya ya ce Allahu akbar. To wannan gaskiya baya ɓata sallah dan ya gayyar, amma ku sake shi ku koya mishi, ya kamata a koya mishi, in baya koya a sake wani ladan wanda zai tada sallah da kyau. Amma duk da haka babu wani sujudu sahwi ko ba'adi ko ƙabli, babu shi. Kuma tambayan shi na biyu, Malam Bura ya yi tambaya ya ce ko wani limami ne in yana sallah sami Allahu liman hamidahu kin nan bai ya faɗe shi da kyau ko ku bai ya fidda, to sai ku lura shi. In dai bai ya iya, gaskiya bai dace ba limami bai iya sami Allahu liman hamidahu, amma bai ya cikin ɓata sallah. Sami Allahu liman hamidahu wajen jamhur ba dole ba ne a yi shi, kawai lada ne za a samu, bai ya ɓata sallah dan ya ɓata shi in dai yana karanta alhamdu da kyau. Wannan sai dai ya zamanto limamai sun iya komi da komi, shi ya kamata a sa su gaba su yi sallah. Kuma mai tambaya na biyu, Alhaji Rabi'u Tari, ya ce yana sallah na huɗu, sai da ya zo raka na uku bai san ba raka uku ne ko na huɗu ne yake yi, yana waswasi, bai da yaƙini. Kenan sai ya ƙara raka na huɗu ya yi wurin malamai da yawa, in ya sallame ya sujudu sahwi ba'di. Waɗansu suna cewa a ƙabli zai yi, kafin ya sallama sai ya sujuda guda biyu. Haka ne, baya komi, ƙara zai yi tunda yana da shakku ƙwarai da waswasi, bai da yaƙini. Kuma mai tambaya na uku, Hajiya Zaina Haji Kai Gama, ta yi tambaya ta ce sallar magariba ne da ta yi raka biyu sai ta sallame ta mance, sai ta tuna ba ta yi ba ta uku, sai ta tashi ta yi raka na uku, in ta yi sujuda, in ta yi tahiya, in ta sallame kuma sai ta yi sujuda ba'adi guda biyu, tunda babu komi. Amma waɗansu suna cewa nan ragi ne kai. In ya zamanto haka ragi da ƙari, waɗansu suna yin su sujuda kafin ka sallame, waɗansu suna cewa daga bayan sallama baya komi in dai abin ya lakabata ya cakudu. Waɗansu jamhur sun ce tunda ka sallame ka ƙara kenan sallama, sai ka tashi ka kawo raka kinki kuma sai ka yi sujuda ba'adi guda biyu. Mai tambaya na huɗu, Isa Boka Bilyamin, ya ce akwai wani ne ya mance bai yi ba sallar isha'i, sai da gari ya waye ya tuna, kuma ya zama hali ya yi kwana 5 bai samu ba, ya tambayi wani. Gaskiya lokacin da ya tuna kawai zai yi sallar isha'i kin nashi, lokacin da ya tuna fauran da gaugawa, babu wani kafara, babu wani abin da zai yi, babu wani sujuda komi. In ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, man nasiya salatan falyusalliha iza zakaraha. Kenan kowane ne ya ce in ya mance sallah, in ya tuna sai ya yi shi a lokaci, kwana guda ne, kwana biyu ne, ko da yaushe ne, lokacin da ka tuna baka ajala shi, da gaugawa za ka yi shi, babu komi, tunda ba da an gama ne. Amma waɗansu suna cewa sai ka tsaya wai lokacin da ka mance wani sallan isha ya zo, ba haka ba ne, kawai lokacin da aka tuna a lokacin ne za a yi ko da yaushe, yadda Annabi ya faɗi, wanda ya mance sallah inda ya tuna, lokacin da ya tuna a lokacin ne zai yi, babu komi. Kuma mai tambaya na biyar, Malam Magaji Musa Wanzami, ya ce ana sallah raka huɗu ne, sai limami ya yi raka biyu ya zamna ya yi tahiya, da ya tashi kuma ya zamna na raka uku, sai aka ce mishi subhanallah, sai ya tashi.
Da ya tashi kuma da ya kawo raka'a na hudun nashi, sai ya yi sujuda guda. Da aka ce subhanallahi, sai ya tashi. Da ya kamata lokacin ya ƙara sujuda gudan, sai ya yi sujuda ƙabli kuma sai ya sallame. Amma ya riga ya tashi da aka ce subhanallahi, to da ya komo ya ƙara raka'a na biyar, tunda wannan rashin sani ne ko mantuwa ne, su mamunkin da suka ce subhanallahi da bai kamata ba su bar shi ya tashi, sai su goda mishi, ba ƙara sallah. Kenan a nan ma yana iya ya gyara, ya ƙara sujudan nashi ya zama na biyu, ya yi sujuda ƙabli kuma sai ya sallame. To tunda ya riga ya tashi akan jahilci ne, akan ko mantuwa ne, in dai da gangan ne babu sallah. Su kuma mamun in dai sun ce subhanallahi, in ya tashi, wanda ya tabbata sujuda guda ne ya yi kuma raka'a ne yake so ya ƙara, sai ya zamna bisa bin shi in dai ya sani da haka. Amma cikin jahilci in bai sani ba ko cikin mantuwa, ba komi. Kuma ya ƙara raka'a na biyar, da ya ƙara raka'a na biyar kuma ya yi sujuda guda, sai suka ce mashi subhanallah. Da a lokacin ma ya kamata ya ƙara sujuda guda sai ya sallame qabla salam, tunda raka'a na huɗu da ya ƙara nan shi an yadda shi. Kenan raka'a biyar kenan da ya ƙara shine ya kamata ya zamanto raka'an shi na huɗu, kuma sai ya yi sujuda ƙabli, waɗansu sun ce ba'adi, tunda a can ya ƙara zama. Amma duk da haka sai suka ce mishi su duka cikin jahilci ne ko cikin rashin sani ko cikin mantuwa ne, sai suka ƙara, da suka ce subhanallah, sai ya tashi ya ƙara raka'a na shidda. Kenan rakokin nan na huɗu da na biyar duka an yadda su, kenan busu a ciki. Kenan raka'a na shidda nan shine raka'a na biyar. Da ya yi sujuda guda biyu da ya zamna, sai ya sallame kuma sai ya yi ba'adi. In bai yi ba'adi ba, gaskiya ko da yaushe ne dukkansu sai ya kamata su yi ba'adi, sujuda ba'adi guda biyun nan. Sallansu gaskiya babu komi. Amma in ya zamanto da gangan ne wannan ƙarin limam ya ƙara da gangan, su ma suka bi shi, gaskiya babu sallansu. Amma in cikin mantuwa ne, wannan babu komi. Amma ya zamanto limamin jahilci ne, bai sani ba, gaskiya ya kamata a sake limami. Dan wannan ne ake so a samu limami wanda suka iya ƙawa'idi sallah da shuruɗan shi da arkanikin shi, da in ya ɓata sallah yanda yake gyara, ba kowa ba ake bari ya yi limanci. Kuma mai tambaya na shidda na ƙarshe ta yi a gure, ta yi tambaya a barbarci, zan ba da shi amsa a Hausa kuma zan fassara mata a Hausa. Ta ce sallar magriba ne sai ta yi waswasi, da ta yi raka'a biyu bata sani ba, ta sallame, ashe bata kawo raka'a na uku, ko shakku dai da waswasi ya dame, sai ta tashi ta ƙara raka'a na uku. Da ta ƙare kuma sai ta sallame. Da ya kamata in dai irin wannan abubuwan ya faru, ka ƙara da ka rage, mutum yana shakku, sai ya yi sujuda ƙabli ma. In kai ba'adi ma babu komai, tunda yanzu kin ƙara sallan hal ya ƙare, kenan sai ka kawo sujuda ba'adi guda biyu, babu komai, sallan ki daidai ne. Wassalam.